Akwai wanda ba su yadda da hadisin ba ne kwata-kwata, suna ganin Qur'ani ya ishe su, ba su yadda da hadisi ba, su ake ce ma Qur'aniyun. Banda jahilci, alaƙa bi ta'atin rasuli sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ulil amri. Dan haka dai wannan ayan babu shakka tana umurni da biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala yakan kawo biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta sigogi mabambanta. Ko a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Abin da yake nunawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da umurni mustaqilli wanda ba za ka same shi a cikin Alkur'ani ba. A sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka sami wannan umurnin. To idan kaga irin wannan umurnin, ka bi. Idan kaga kuma qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ko kaga wannan kuma kila wallahu alam yana nufin abi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin fassaran da ya mana na ma'anan Alkur'ani, a cikin abin da ya bayyana mana na abin da Allah ya umurni da shi. Domin wannan umurni ne da atafi, watan umurni ne da atafi cikin abin biyayya, ba cikin umurnin biyayyan ba. Ko wani lokaci kuma zaka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne kai tsaye Allah zai ce ai masa biyayya. Ko ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko ya ce maka ma biyayyan nasa shine biyayyan Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to ya bi Allah. Kaga anan biyayya ce kai tsaye ake umurni da ita a yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka duka irin wannan umurnin Alqur'ani, malamai suka ce an zo da umurnin biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a bi manzan Allah, a bi manzan Allah a cikin abin da ya umurne shi ya fi waje 100. Da haka wannan kadai ya isa ƙalubale ga irin mutanen da muka faɗa karatu a baya, ko aka yi tambaya a kai na ce wannan kafirci ne. Idan kuma ka sami mutumin, ban ce ka ce masa kafiri ba, shi dai wannan aƙidan kafirci ne, amma idan ka sami mutumin to ka bar shi da alƙali ya yi hukunci a kansa. Amma duk mutumin da, domin ƙin biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne, ko in ce ƙin hadisi, ƙin maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne. Akwai wanda ba su yadda da hadisin ba ne kwata-kwata, suna ganin Qur'ani ya ishe su, ba su yadda da hadisi ba, su ake ce ma Qur'aniyun. Banda jahilci, ai hanyar da hadisi Qur'ani ya zo masu da wannan hanyar hadisi ya zo masu ba wani bambanci.